Ranar 18 ga Yunin 1999 shahararren mawaƙin Hausa Mamman Shata ya rasu. Alhaji Dr. Mamman Shata, mahadi mai dogon zamani na mawaƙan Hausa, ya rasu ne a Kano a asibitin koyarwa na Aminu Kano, kuma an yi jana'izarsa a birnin Daura da ke jihar Katsina kamar yadda ya bar wasiya. Ya rasu ya bar mata uku da ‘ya'ya 19 da jikoki 28. Tun daga zamanin mulkin mallaka kawo yanzu ba a yi mawaƙin Hausa da ya yi fice kamar Shata ba, haka kuma shi ne ya fi kowane mawaƙin Hausa na gargajiya yawan waƙoƙin da aka adana. Wannan ba rasa nasaba da yadda yake tafiya da zamani. Babu irin abin da bai yi wa waƙa ba, kuma a cikin mutane babu wani rukuni na al'umma da bai taɓa ba. An da fi Shata ne a shekarar 1923 a garin Musawa da ke Katsina. Mahaifinsa Ibrahim Yaro Bafulatanin sanyin nan ne da ke ƙasar Sokoto. Mahaifiyarsa kuwa Lariya mutuniyar Tofa ce ta nan Kano. An fara kiransa da Shata tun yana matashi yana tallan goro. Domin ko shi maimakon ya ƙidaya goro sai ya shata ya sayar, shi ne wani ƙanin mahaifinsa ya raɗa masa Mai Shata. Ya fara waƙa a dandali irin ta samari da ‘yan mata wadda ake yi don nishaɗi ba don neman kuɗi ba. Sai dai shi tasa waƙar kan yi daɗi har ta kai akan gayyace shi a ƙauyukan da ke kewaye da Musawa. Da haka ya kama sana'ar waƙa gadan-gadan, ko da yake iyayensa ba su amince ba, kasancewar Fulani na kallon roƙo a matsayin ƙasƙantacciyar sana'a. Tun daga shekarun 1940 zakaransa ya yi cara a fagen waƙa faɗin arewacin Najeriya. Ba ga ƙasar Hausa, waƙa ta kai shi dukkan sassan Najeriya da ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka. Haka kuma ya je Turai, ya je Amurka, duk a dalilin waƙa. Wannan ɗaukaka da ya samu a harkar waƙa ta ja masa hassada tsakanin mawaƙa 'yan gado da suke ganin ya dishe musu tauraro. Gwamnatin tarayya ta ba shi lambar girma ta MON, sannan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta ba shi digirin girmamawa na dakta. Ko da yake Shata bai yi boko ba, amma ya sama wa 'yan boko aiki, domin ko an rubuta gwamman kundin binciken neman digiri na biyu da na uku akan waƙoƙin Shata. Farfesa Ɗandatti Abdulkadir ne ya fara yin digiri na uku akan waƙoƙin Shata a shekarar 1975 a Jami'ar Indiana da ke Amurka. Kuma salon amshin waƙar da ya fara shahara da shi ya samu gurbi a azancin Hausa, inda akan kwatanta masu biyayya ba tare da la'akari da komai ba da 'yan amshin Shata. Ba a waƙa kaɗai Shata ya tsaya ba, domin ko ya yi siyasa tun daga jamhuriya ta ɗaya har zuwa ta uku. A jamhuriya ta ɗaya, Shata ya goyi bayan jam'iyyar NEPU mai neman 'yancin talakawa, duk da kasancewar mafi yawan iyayen gidansa 'yan NPC ne. A jamhuriya ta biyu ya shiga jam'iyyar adawa ta GNPP har aka zaɓe shi kansila a ƙaramar hukumar Kankiya ta jihar Kaduna, amma daga bisani ya koma jam'iyyar NPN mai mulki. Ha kuma ya yi shugaban jam'iyyar SDP na ƙaramar hukumar Huntuwa a jamhuriya ta uku, amma an tuɓe shi saboda ƙin biyayya ga jagoran jam'iyyar a jihar Katsina, Janar Shehu Musa Yar'adua mai ritaya. Har takarar shugaban ƙasa Shata ya tsaya a zaɓen 1993 a jam'iyyar SDP bisa tsarin Option A4, wato tsarin nan na ɗan takara ya fara cin mazaɓarsa sannan ƙaramar hukuma da jiha kafin ya fito ƙasa ta zaɓe shi. A ɗabi'ance, Shata ya yi ƙaurin suna kan miskilanci da hatsabibanci. Kamar yadda maroƙinsa Lawan Tsangaya ke masa kirari, mai siffa ta mutane, mai tada ta aljanu, ba a yi ba, ba za a yi ba, shikenan da madbi hamdihi na mawaƙan Hausa.